Wato a gaskiya fi sabilillah, duk Najeriya, ban ɗage maka wata jiha ba, duk Najeriya babu gwamnan da ya iya ƙoƙarinsa wajen kula da alhazansa, wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora masa daidai gwargwado kamar gwamnan jihar Bauchi. Ka gane, na farko, gwamnan jihar Bauchi kowane shekara tun hawansa wannan gwamnati, duk lokacin da mu alhazai muka zo, gwamnan nan sai ya zo ya gwada yana tare da mu, sannan sai ya kwaɗaitar da mu muhimmancin addu'a. Sannan ɗaya kenan. Kuma na biyu, sai iyalinsa, ma'ana matarsa first lady, sai ta zo ita ma ta gwada cewa lallai tana tare da mu. Sannan bayan wannan kuma gwamnan nan zai zo ya ba wa kowane alhaji riyal 300. Bayan wannan kuma matan gwamnan in ta zo sai ta ba da dadduma, ma'ana ya ta ba da bargo, sannan ta gwada cewa tana tare da mu. To wannan bayan wannan kuma lokaci zuwa lokaci shi mai girma gwamnan yana gwada mana muhimmancin kulawa da alhazansa. Lallai nauyin da ya ɗora mana na cewa mu yi musu wa'azi su yi hajji kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, lallai mai girma gwamna yana wannan tsayuwan daka, wanda hasali shi ya sa muke ganin cewa duk wani musulmi, duk wani mutumin kirki, da wanda Allah ya sa ya zo yana cikin alhazai da wanda Allah bai kawo shi ba, to muna kwaɗaitar da kai ko muna jawo hankalinka don Allah ka yi iyakacin ƙoƙarin ka yi addu'an alheri wa mai girma gwamna na jihar Bauchi, saboda kula da yake na wajen amanan da Allah ya ɗora masa. Wato na farko, kiran da nake wa mahajjata shine kiran abubuwa guda uku. Na farko, a kula kamar yadda muka zo nan Makka, muka ga nan limaman haramin Makka da na Madina duk juma'a sai sun yi addu'a wa shugabanninsu, duk juma'a huɗu ba sai sun yi addu'a alhairi wa shugabanninsu. To mu alhazai mu ɗauki wannan karatu mu je mu isar ma waɗanda ba su zo aikin haji ba, mu gaya musu cewa ba a zagin gwamna, ba a zagin shugaban ƙasa, ba a zagin kowane irin shugaba ne, ba a zagin sa, ba a bin sa da tsinuwa da la'ana. Shi yasa kake ga ƙasar mu Najeriya muke ta samun mummunan rayuwa, muke ta samun matsalolin rayuwa. A maimakon mu bi shugabanninmu da addu'o'in alheri, mu musu roƙon Allah ya sa su gama lafiya kamar yadda haramin Makka da na Madina suke yi. To kaga nan ya kamata alhazanmu su ɗauki wannan darasi, in an je a gwada wa waɗanda ba su zo ba cewa ba a zagin shugaba, shugabancin nan fa Allah ne ya bashi, saboda haka a ɗauki wannan. Sannan abu na biyu shine yawan sadaka, yawan taimakon waɗanda ba su da shi, mai shi ya taimaki wanda bai da shi. Kaga a nan mu alhazai mun zo mun ga wannan, shine muke gaya wa alhazanmu su koyi wannan darasi, in an je a zama masu kyauta, a zama musamman masu hali, waɗanda suka zo dai sun gani da idonsu, waɗanda bai zo ba kuma a koyar da su, a gaya musu cewa wato alheri yana toshe kafafun sharrori iri daban-daban, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: dawu mardakum bi sadaqa wa dafa'ul bala'a bi sadaqa wasta'inu ala hawaijikum bi sadaqa. Sannan abu na uku shine haƙuri. Mun zo mun koyi haƙuri, wanda za ka yi haƙuri kaga wajen layin bayan gida, wanda da wani in ka ga gidansa ma in an ce ku haɗa bayan gida da shi, kai ka san ya fi ƙarfinka, amma haka za ku zo ku haɗa bayan gida waje guda. Sannan gadon ku yadda gadon talaka yake haka gadon mai hali yake, duk wajen kwanciyar ku ɗaya, gidan ku ɗaya, wajen ibadan ku duka ɗaya. To wannan yana gwada cewa mu haɗa kanmu mu zauna lafiya. Kuma sannan kamar yadda mai girma gwamna yake umurtar mu cewa mu yi addu'a, wato mu kwaɗaitar da su alhazan nan cewa a yi addu'an zaman lafiya a jihar Bauchi, a yi addu'an zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya. Ya mai girma gwamna, mun isar da saƙonka wa alhazai, kuma suna iyakacin ƙoƙari wajen addu'o'in alhairi. Sannan shauran 'yan uwanmu musulmai wanda ba samu suka zo ba, Allah muna roƙonka, 'yan uwanmu musulmai da ba zo ba su ma Allah ka kawo su cikin sauƙi.